Da aniya ya ka noma, na madalla ba an gara
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi, da aniya ya ka noma, na madalla ba an gara
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne.
Masu kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya zaka duniya ka ya tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu lura da lahiyar dabbobi domin samun ingantattun shirarwa ko shawarwari domin inganta aikin noma da kiwo da samar da aikin yi ga matasa a kashe zaman kashe wando. A yau shirin namu ya sake gayyato ƙwararrun masani lahiyar dabbobi da lahiyar tsuntsaye, Dr. Mubarak Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Sokoto, ma'aikaci a ma'aikatar lura da lahiyar dabbobi da inganta kiwon kihi a jihar Sokoto. Malam, mu ne ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, Dr. Mubarak Bello, kamar yadda na faɗa a baya, shirin namu zai kasance ne akan me ake kira zabo.
Zabo dabba ce ɗaya daga cikin tsuntsaye wanda ya kasance mai alfanu sosai ga rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Wanda wannan alfanun shi yasa ɗan adam ya kasance yana ta'ammuli sosai da ita wannan dabba ta zabo.
Na'am.
Duk da yake babu takamammen lokacin da ya kasance ɗan adam ya maida wannan dabba ta zama dabba ta gida, amma dai shekaru aru-aru da suka gabata a yammacin Afirka ya kasance aka fara ta'ammuli da shi wannan zabon, wanda ɗan adam ya fara aje shi kusa da shi domin samun alfanu daga gare shi.
Na'am.
Alfanun nan kuma ya ƙunshi samun nama daga gare shi, samun ƙwai daga gare shi, sa'annan kuma da yin amfani da wasu sassan jiki nashi, musamman gashin zabo, domin yin abubuwa na ƙawa.
Na'am.
Ita wannan dabbar ta zabo, kamar yadda muka ce, ɗaya ne daga cikin tsuntsaye wanda ya kasance ita ce ta biyu take bi ma kaji cikin tsuntsaye ga mu'amala da ɗan adam ke yi da tsuntsaye.
Na'am.
Wanda ƙididdiga ta masana ta bayyanar da cewa kusan a nan ƙasarmu ta Najeriya, wannan zabo shine kusan kashi 1/4 na tsuntsayen da ya kasance ake kiwo, ko kuma a ce kashi 25 cikin 100. Masana sun bayyana cewa akwai aƙalla zabo kimanin miliyan 50 a ƙasar Najeriya. Kuma wannan adadin yana ba da gudunmuwa sosai domin ganin cewa an cike gibi na samar da abinci mai gina jiki ga ɗan adam.
Na'am.
Kamar yadda hukumar abinci da inganta aikin noma ta duniya ta ayyana cewa aƙalla kowace rana akwai buƙata a ce mutum ya samu abinci mai inganta jiki aƙalla a ma'aunin nauyi ya zama 35 na gram.
Na'am.
To, don cike wannan gibi, zabo yana ba da gudunmuwa sosai, musamman yadda mutane na karkara suke kiwon wannan dabbar ta zabo.
Na'am.
Wanda wannan ya samu nasaba ne da sauƙin sha'ani da aggare shi. Kusan dabba ce wadda ya kasance ba tana buƙatar wani abinci mai yawa ba sosai. Dabba ce wadda ya kasance kuma ba ta cika samun matsaloli ba na abin da ya shafi rashin lahiyoyi. Saboda haka za ka ga ya sa yaɗuwarta tana da sauƙi, duk da yake ba ta da saurin yaɗuwa kamar yadda kaza take da saurin yaɗuwa. Wannan zabo kusan kamar yadda na ce a nan yammacin Afirka, ƙasashe irin su Najeriya da Ghana da Guinea Bissau da sauran maƙwabtanmu da Kamaru da Chadi da ire-irensu da Nijar, kusan nan ne za a ce wannan dabba ta hi katutu, amma kuma bai hana saboda tasirinta da yadda yanayin namanta yake ba, yasa ta samu karɓuwa a ko'ina a ƙasashen duniya. Wanda ƙasashe na Turai Irin kamar ƙasar Italiya da Faransa, tuni da wuri-wuri suka yi ƙoƙarin ɗaukar wannan dabbar ta zabo domin ya kasance su yi mu'amala da ita. Wanda yanzu kusan a sassa na duniya kusan ko'ina babu inda za ka ce babu, har ƙasar Amurka za ka ga su ma suna kiwon wannan dabba ta zabo. Duk da yake sun yi ƙoƙarin ya zamanto su inganta wannan jinsin na zabon, ya zamanto su ƙara abin da zai sa girma ne ya zamanto ya ɗan fi wanga namu na asalin girma, da kuma irin yanayin ƙwan da yake yi, shi ma girman ƙwan da kuma ma ingancin ƙwan da ƙyanƙyasuwar wannan ƙwan, duka ana ta bincike-bincike a duniya domin ganin cewa an ƙara yaɗa shi wannan dabbar ta zabo.
Na'am. Na'am. To, Dr. Mubarak, idan mutum na son ya yi kiwon zabo ga tsari na zamani na naku masana, ko wane irin kalan muhalli zai samarwa shi wannan zabon da kuma abubuwan more rayuwa tai domin samun riba?
To kamar yadda na ce, zabo dabba ce wadda ya kasance mai sauƙin kiwo.
Na'am.
Wanda ya kasance shi a buƙatar zabo ma ya fi son free range, ya fi son ya zamanto ga shi nan a hili yana kiwo ne daidai yadda yake buƙata.
Na'am, a ƙyale shi. Na'am.
Saboda Allah ya ba shi baiwa ta yana iya tashi sama, yana iya hira. Zabo yakan iya tashi sama aƙalla kimanin feet
Tsawon ƙafa.
Eh, wato na'am, tsawon ƙafa 400 zuwa 500 Ya je sama.
Sama.
Saboda haka shi yasa za ka ga can al'ada kiwo na zabo na gargajiya da aka saba da shi, za ka ga zabo a hili yake. Za a bar shi ga hili, ya fi son haka nan zai haye icce.
Kuma ya fi son haka.
Masu ma kiwo ne za ka ga lokacin da ake son a yi amfani da shi a kama, sai dai a samu asuta a yi dubara a samu a kama, ko kuma a'a kila in ya hau can sama a sa bindo a halbe shi ana riƙe da yuƙa yana faɗowa a yi ƙoƙari a yanke don kada ya zamanto ya yi musai.
A sa danƙo a halbo. A A yanka. Masa.
To amma dai tare da zama nai haka yana buƙatar wannan free range ɗin, bai hana ana yi mai kiwo na zamani ba wanda ya kasance ana ajiye shi cikin mahallai kamar yadda ya kamata. Saboda haka wanda ke son ya yi kiwon zabo, farko abin da zai fara tanadi shine tanadi na farko ya yi ƙoƙarin sanin menene buƙatocin wannan zabo ɗin. Ya nemi sanin me ya kamata ya yi, me ya kamata ya bari domin ya samu nasara. So idan ya yi wannan, ya aminta da cewa zai yi kiwon wannan zabon bisa ga shawarwarin da ya samu na masana da kuma binciken da ya yi na kasuwar ita wannan zabo ɗin, wannan dabbar da ake magana.
Na'am.
To farkon tanadi ne shine muhalli, wurin da zai ajiye wannan zabon. Mun ce dabba ce da ya kasance mai tashi sama mai hira, ashe kenan ba kaman kaza ta ba ko talo-talo da za ka iya sayowa kawai ka saki ka abin nan. Shi kam ka ga kana sayo zabo ka sake shi ka ga hira zai yi ya zan an rasa shi. Saboda haka dole ne kamin kome idan za a kiwon zabo sai an fara tanadar muhalli. Muhallin nan ya danganta daga wane irin tsari mutum yake son ya yi. Kiwo na zamani mutum zai yi, to dole ne ya kasance ya tanadi wuri keɓantaccen wuri wanda ya kasance zai sa wannan zabon. Kuma wannan wurin yana buƙatar ya zamanto wuri mai yalwa, saboda daidai gwargwadon yalwar da zabo ya samu ta wuri, daidai gwargwadon yadda zai sa ya zamanto ya samu walwala.
Na'am.
Wanda aƙalla ana buƙatar murabba'i na inda za a ajiye shi ya zamanto ya kai feet 2 zuwa 3.
Ƙafa 2 zuwa 3.
Na'am, eh waton eh haka a tsawon ƙafa kenan. Ya zamanto ya zama murabba'in 2 to 3 feet ɗin nan, ƙafa 2 zuwa ƙafa 3. Shi ne wurin da ya kamata a ce kowane zabo zai samu. Kenan ashe ba kamar kaji ba da kana iya tara kaji wuri guda ya zan cunkushe, a'a, shi yana buƙatar ya zamanto an yi mai tanadin wannan wurin da kowane zai iya samun wannan hilin.
Cunkushe. Akwai nisa tsakanin.
Haka kuma wannan wurin ya kasance cewa wuri ne wanda ko dai ya zamanto an yi mai daɓe ko kuma ya zamanto wuri ne wanda ya kasance dai yalwantaccen wuri ne wanda ya kasance ba wuri mai tudu ko gangare ba ko kuma ƙila wani a ce wuri mai ruwa haka.
Na'am.
Akwai buƙatar ya zamanto An samu beddings, waton kaman ko da tukar katako ce a sa ko ƙaiƙayin shinkafa ko dai wani haki wanda zai kasance yauwa mai ɗan tafshin da yana iya zama a kai.
Wani abu dai wanda zai ba da taushi.
Wanda yake kuma za ka ga al'adar zabo, za ka ga yana son ya ɗan kwanta ya yi wasa haka da abin nan. So ya zamanto idan ya kwanta wurin ba zai iya samun rauni a jikin shi ba.
To bai cika kwanci ga ƙasa ba sai ya hau wani abu.
Yauwa, wannan shi ma yana cikin buƙatar da ake buƙata a yi. Kusan za ka ga zabo duk yadda ka yi da shi bai kwanci ƙasa, bai kwana ƙasa. Idan dai aka ce yamma ta yi, to za ka ga zabo yana ƙoƙarin ya samu wani wuri. Idan ga hili yake shine za ka ga zai nemi ga icce ko kuma wani abu makamancin haka nan inda zai kasance zai zauna. Amma wannan wanda ya kasance ka keɓance shi ne domin ka yi kiwo, to akwai buƙatar ya zamanto ka tanadan mai wasu wurare inda ya kasance zai iya takawa ya hau idan yamma ta yi. Kila ko dai ka yi na katako, wasu sukan yi na ƙarfe kuma haka kamar ɗan dokin yara na wasa haka na ƙarfe wanda ya kasance idan yamma ta yi zabo zai iya hawan wannan wurin ya kasance ya kwanta. Bayan haka kuma akwai buƙatar cikin wannan muhalli nashi a tanadi wurin yin ƙwai. Wanda yake wannan wurin yin ƙwai, zabo yana da wata ɗabi'a ta baya son wuri ko da wanda yake a free range ne a hili, za ka ga bai cika son wuri mai duhu ba in zai na yayi ƙwai. Saboda zabo yana da wayo, yana da dubarar da bai son ya zamanto ya shige wani lungu inda bai ganin mai tahowa. Saboda kada ya kasance kila ko wata dabba ko mutum ya zan ya cuta mishi. Saboda haka sai a tanadi nest cikin wannan wurin wanda ya kasance wuri mai ɗan girma daidai gwargwado, ko a yi na katako. Wasu ma sukan ɗan sa kila ɗan bulo haka ɗaya biyu cikin wurin, sai ya zamanto an ɗan yi gini wanda idan lokacin yin ƙwai ne ya yi zai iya shiga wannan wurin ya yi ƙwai. To kamin nan kuma duka kamin yin wannan tsari ya zamanto wannan wurin da anka tanada wuri ne wanda ya kasance ba mai hayaniya ba sosai. Saboda zabo bai son wuri wanda ya kasance mai hayaniya. Idan a fili yake ma free range, in wurin na da hayaniya to za ka ga yana ƙoƙarin ƙara bawa gaba ya tafi wurin da ya kasance bai da hayaniya. Shi yasa za ka ga ya fi son wuri mai itace, mai ɗan duhun itace inda ya kasance ba a samun irin wannan.
Na'am.
So saboda haka a kauce ma wurin da ya kasance wuri ne mai hayaniya sosai. A kauce ma wuri da ya kasance akwai wani pollution, kila wani hayaƙi na wani abu ko kuma wasu manya manyan injimummuka haka ana ta'ammali da su wurin, to a yi ƙoƙarin kauce ma wannan wuri. Sannan wannan tsarin gidan da za a yi mai, a yi ƙoƙarin kauce ma duk wani wuri inda ya kasance kila ruwan sama ko zafin rana ko iska mai tsanani na iya cuta mishi. To wannan shine tanadi na farko na muhalli. Sai kuma tanadi na gaba shine a tanadi wuraren da ya kasance za a tanada na sa mai abinci. Wanda yake waje free range za ka ga duk inda aka samu ana iya ajiye mai abinci saboda yana zuwa ya samu wani ya ciccinta. To amma wannan akwai buƙatar ya zan an tanadi isasshun wuraren abinci. Wanda a buƙata ta wannan abun sa abincin ya kamata a ce duk zabo 20 aƙalla suna da wuri ɗaya wanda anka tanada domin sa musu abinci. A tanadi kuma wurin sa mishi ruwa. Shi ma akwai buƙatar duk zabo 20 shi ma ya zamanto yana da wannan wurin ruwan. Abin da hikimar bin wannan ƙa'ida ta ya zamanto an tahi a kan adadi na tanadar abincin abinci da abin shan ruwa, saboda akwai alfanu na ya kasance kowane ya samu wadataccen abinci. Sa'annan kuma akwai alfanu na zaman su lahiya. Kamar yadda muka ce dabba ce wadda ya kasance kusan mai zahin nama haka. Saboda haka za ka ga nan take kuma yana da yawan fushi. Nan take za ka ga abu da bai kai ya kawo ba sai su fara faɗa. To wani lokaci faɗan nan yana samun alaƙa da wannan wuri na cin abincin idan ya kasance babu wadatacce, sai ya zan haɗuwarsu wurin cin abincin ta yi yawa. Sai ya zan waɗanda suke da ƙarfi suna ƙoƙarin su hana waɗanda ba su yi ƙarhinsu ba ga cin wannan abinci. Haka ma za ka ga wurin shan ruwa ana samun wannan.
To Malam Dr. Mubarak, bari mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, in mun dawo mu ɗora da tambayar shin kiwon na farko da ƙananan mutum zai soma ko manya? Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora da wannan tambayar da na wa Dr. Mubarak akan kiwon zabo. To madalla, masu kallon mun sake dawowa domin mu dora inda muka tsaya. Dr. Mubarak, ga bayanin da kake yi na kiwon zabo, shin ƙanana na mutum zai soma da su ko manyan ne da ka faɗa waɗanda su ma suna iya hira su gudu su ɓace?
Na'am, to wannan kusan ya danganta daga ƙarfin mutum da kuma yadda ya tsara zai yi kiwon. Shi yasa na ce tun farko sai mutum ya san cewa ya yi bincike, ya nemi shawara me zai iya yi.
Ya shirya kenan.
Wani yana da kuɗin shi wanda yana son ya fara kuma yana son ya samu sakamako da wuri.
Ok, da sauri-sauri.
Wani Da sauri-sauri. Wani ya ga damana ta yi kusa lokacin da zabo ka ƙwai, saboda haka yana ƙoƙarin a wannan lokaci ya yi ƙoƙari ƙila wata ɗaya kamin faɗuwar damana ya tanadi zabbi saboda ya fara kiwo domin ya kasance ya samu wannan ƙwan na damana.
Ƙwaya ƙwai.
To irin wannan kaga in zai fara kaga da manya zai fara. A wani shi kuma baya da kuɗi isasshe kuma yana son ya fara ne a hankali a hankali har ya zan ya cimma abin da yake son ya cimma. To shi kuma iri nai kaga da ƙanana zai fara. So bisa ga bayanin da ni na yi bayani yanzu akan wanda zai kiwon manyan zabbi me zai tanada. To mu dawo ga shi kuma mai kiwon ƙanana.
Ƙanana.
Wanda ya zan da ƙanana zai yi shi kuma akwai buƙatar ya zan ya yi tanadi tashin farko na wurin da ya kasance na reno ne na ƙanana. Saboda haka brooding room shi ya kamata ya tanada, ɗakin renon ƙananan zabbi wanda ya danganta daga shi kuma adadin abin da zai kiwo.
Zabbi. Da yake buƙata.
Idan da yawa ne akwai buƙatar lalle ya tanadi babban wuri isasshe. Idan kuma a ƙila kaɗan ne ba da yawa ba, yana iya tanada ko da wani ɗan akwati haka, wani ɗan wuri wanda zai kasance zai sa su. Saboda a daidai wannan lokacin na renon nan, lokacin da ya samu ƙanana, akwai buƙatar ya kasance sun samu isasshen zahi wanda zai kasance zai ɗumama jikinsu domin ya zamanto su samu wadata irin wadda uwarsu ke ba su.
Na'am, idan tana kwance da su.
Saboda idan tana kwance da su, saboda ita ma wannan abin ne take yi, ai brooding ne take yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a wannan lokaci za ka ga suna ƙanana, saboda haka gashin da ke jikinsu ba irin wannan gashin ne ba mai iya ba su wadata ya kare su daga zahi ko ya kare su daga sanyi. Saboda haka a wannan lokacin sai an tanadi wuri wanda ya kasance wuri ne wanda ya kasance mai zahi daidai gwargwado, mai ɗan ɗumi-ɗumi, wanda bancin ma ɗumin wannan wurin ya zamanto wuri ne inda ba iska zai iya shigowa barkatai ba.
Mai ɗan ɗumi-ɗumi kenan.
Ba an ce kan a ruhe gaba ɗaya ba, babu inda iska zai shigo, a'a, a bar daidai inda iska zai shigo amma ba wurin da ya kasance sanyi zai shigo ba ya zan ya cuta musu. A daidai wannan lokaci a wannan ɗakin akwai buƙatar ya zan kuma a ɗumama shi. Ɗumamawan nan ana iya yin ta ko dai da wutar lantarki ko kuma da wani murhu haka na garwashi ko kuma ma a'a da gas, daidai gwargwadon zarafin mai kiwo.
Mai kyau.
A daidai wannan lokaci akwai buƙatar mataki na farko na wannan lokacin, sati 5 zuwa 8 na farko, ya zamanto ana ɗumama ɗakin kamar yadda mun ka ambata. Ɗumamawan nan ta fara da aƙalla tashin farko a samar da zahi a ɗakin nan wanda kada ya kasa a awon zahi, kada ya kasa awo a 45 a daidai wannan lokaci na farko. Sai ya zan ana yi ana ragewa, ana rage biyar biyar har ya zamanto su zo daidai da normal environmental temperature, wato daidai yanayin zahi na muhalli yana iya yi musu daidai, ya zamanto sun yi gashin da jikinsu na iya ɗaukar wannan.
Na'am.
Haka ma a wannan lokaci Sai an tanadar musu ingantaccen abinci mai gina jiki sadda suke ƙananan nan, saboda wannan abinci shi zai sa jikinsu ya yi ƙwari, ya zamanto kuma sun samu kariya daga cututtuka.
Wane kalar abinci ne ya kamata a ba su?
Na'am, to a wannan lokacin abincin da ya kamata a ba su, kamar mu nan akwai abinci na musamman wanda ya kasance na ɗiyan zabi ne, amma mahi yawan wurare za ka ga ba a cika samu ne ba. To don haka na ɗiyan kaji broilers, waɗanga kaji masu bayar da nama, to ana iya fara ba su wannan super starter ko kuma starter na shi wannan broilers ɗin, sai ya zamanto shi ne abincin da za a ba su. Wannan abincin yana ƙunshe da ainihin waton sinadarin inganta jiki wanda yana kamawa daga 26 zuwa 28. So buƙatar su kuma ta fi ta kaji. To in dai an samu wanda ya kasance ya kai aƙalla 26 ɗin nan a ma'aunin sinadaran inganta jiki, to wannan abinci ana iya ba su shi a wannan lokacin.
To, Dr. Mubarak, shin zabo na da kashe-kashe?
Akwai kashe-kashe sosai na su zabi. Kusan idan muka koma ta ɓangare daban-daban, akwai kashe-kashen zabi na daidai da launin jikinsu.
Na'am.
Akwai kashe-kashensu kuma na daidai da asali, kamar yadda muka ambata farko cewa wasu an inganta jinsinsu ya kasance sun ɗara ma wannan namu.
Na'am, zuwa wata kala kenan.
Shi ne kenan bambanci tsakanin local da kuma exotic.
Na'am. Na'am.
Idan muka zo a kalolin jikinsu, za ka ga wani zabo za ka gan shi fari ne fes a jikin shi. Akwai kuma wanda za ka gan shi kaman toka-toka, kalar haɓɗi, ash.
Na'am.
Akwai kuma wanda za ka gan shi kamar kampala, ana ce mishi kampala, saboda a jikin shi za ka ga kaman kalar suturan nan da muke kira kampala a da, wanda za ka ga yana da baɗara-baɗara kamar raci-racin wannan baɗara a jikin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kuma wanda ya kasance wannan shi kampala nan za ka ga mahi yawa a kan shi za ka ga bai da gashi sosai, kamar yana da sanƙo haka ga kan shi, shi wannan kampala ɗin.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma za ka ga wanda ya kasance jikin shi shi kuma ruwan zuma, wanda mahi yawa ɗiyan zabi ƙanana za ka ga suna tashi da wannan ruwan zuma.
Wannan jikin ba?
Eh, to shi za ka ga har girman shi haka nan yake tafiya, jikin shi za ka gan shi ruwan zuma. Sai wannan da muka yi sabawa da shi, check, wanga namu na local ɗin, yawwa, mai ko kamar cakira-cakiran nan.
Na'am. Mai cakira-cakira kenan?
Za ka gan shi da wannan baɗara-baɗara ɗin ta fari da baƙi a launin shi. Kan shi za ka ga yana da fari da kuma jan wannan abun nan tsoron da ke gare shi na leɓɓan da ke gare shi.
Leɓɓan da ke gehen nasa.
To wannan ta ɓangaren kaloli ne kenan, kalar launin jikin shi. Idan muka koma kuma a kashe-kashe na tsakanin mazauni kamar local, wannan akwai namu na gida wanda za ka ga su ne wanda muka fi sabawa da su masu wannan cakira-cakira ɗin. Akwai kuma waɗanda suke exotic ne, akwai wanda suke ce ma mai kan yazawa ko kuma mai kan biro, duk za ka gan su na waje ne. Akwai 'yan abun ganga maraɗi kuma da suke cewa, wanda su kuma za ka ga kaman ai aure ne tsakanin su namu na gida da waɗancan.
Na'am. Eh. Na'am. Waɗannan suna da girma sosai.
Waɗancan na wajen za ka ga suna girma sosai, girman da suke yi har ba su ma iya tashi saboda suna yin nama sosai, wanda za ka ga a ma'aunin kilo za ka ga yakan iya kaiwa kilo 10, wani ma har zuwa abin da ya fi haka nan.
Na'am.
So waɗannan su kuma za ka ga ƙafafuwansu suna da kauri sosai, za ka ga kansu yana da girma, ya fi namu girma. So su kuma su ne waɗanda ake ce ma agric, na ƙasar waje kenan, wanda ya kasance an inganta jinsinsu. To kusan wannan shi ne kashe-kashen da muke da shi.
Na'am. To masu kallon mu, gashi mun koro tattaunawa da Dr. Mubarak akan rayuwar zabo da kuma yanayi ne da kuma yadda ya kamata a kiyace shi don samun riba. Amma lokaci ya mana halin nasa, sai in ce a madadin Dr. Mubarak Muhammad Bello Sokoto da wanda ya sada ni ku Bello Mamman, ni Umar Bane ko da na shirya na gabatar nake cewa da kuma assalamu, a haɗu a wani mako za mu ɗora inda muka tsaya.
Da aniya ya ka noma, sama da laba an gara kasa.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma, sama da laba an gara kasa.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da Na ta ma ya.
Wanda ya aje gero.